Nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine ba ta fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damunku.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
To kaga ajiya maganin wata rana an samu 6,000. Saboda haka in ware uku mayar da sunan saboda cin fanke. Wannan in siyo ma anti malaria ka sha. Saurayen nan ne suka babbaka maka wuta. Shi isa ka ce wannan rawar ɗarin.
Ina Eze ya dawo ne?
Ha, yanzu bai dawo ba, san shi don inda yake ɗan laƙai da gai ne. Amma yanzu ga ya duko yana tarba. A siyo fanken?
Salamu alaikum.
Alaikum. Gashi nan ɗan lawa.
Eze ka samu?
Dan ba zan ce ɗan halaka.
Wallahi shugaba ba a samu harkan nan ba, amma na taho da abin da ya fi harkan muhimmanci.
Fatuwin?
Eh, fatuwin sumi ce ta biyo ni.
Ah, kai ta shiga da kwalwar kazakka. Yau take sallah. Amarya ba kya laifi kan ne saboda ba kamar in ja na ja ɓata in kulle.
So yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya.
Bari in taimake ka ɗan uwa.
Ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya.
Kai kuma. Gidanmu ne.
Kayo kalar wawaye a labarina.
Sumaya.
Soyayya ta mini garkuwa.
A labarina.
Soyayya ta sa ɗimuwa.
A labarina.
Soyayya ta sa shakuwa.
A labarina.
Nan ne ake gane kwantan ɓauna.
Labarina.
Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina.
Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Oh, Labarina.
Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina. Labarina.
Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Aliyu, yanzu a dalili na ka shiga cikin wannan halin?
Me yasa kake son ka dinga bijirowa maganar mahaifinka ne wai? Hatta fa mahaifinka wanda yake ƙaunata zaka dawo ka ja min ya fara tsanata a cikin zuciyarsa.
Waye raba gardama?
Na gaya maka ban san sa ba. Me yasa ba za ka yi da duk abin da na faɗa maka ba? Ko da zan yi wa kowa ƙarya a duniya, ba zan yi wa mijin da zan aura ƙarya ba. Ka tashi mu tafi gida. Ka tashi mu tafi gida.
Ba zan koma ba, ba zan taɓa koma wannan gidan ba. Ko dan baki san me yayi min ba ne. Tunda baki san irin wulakancin da yayi min bai kamata ki ce wai in tashi in koma in tafi gida ba. Kawai ni ke da badani dan Allah. Ki bar ni anan, na fi jin daɗin zama anan. Ehe.
I dey with you, my brother.
Kaga Aliyu, bai kamata a ce kana fushi da mahaifinka ba. Duk abubuwan nan da mahaifinka yake maka soyayya ce ta janyo. Ƙoƙari yake ya ga ka saisaita rayuwarka, don Allah ka je gida ka bashi haƙuri.
Ah, lafiya dai yar iya. Kai, ka ji me kai ka za cin danko, amma kin faɗa abu mai kyau yar iya. Yau dai kin yi abin kirki. Dan uwa, ka dai ji.
Shugaba, a duba maganan nan fa.
Ba a fushi da iyaye. Duk wanda ya fushi da iyayensa, Allah na fushi da shi, Aliyu.
Kai, asista yar iya, ke ma hadda ke a zance. Ka ganta yar kulallaba na ci bata sai zaro zance take. Ah.
Aliyu, dukkan magana da suka faɗa gaskiya suka faɗa. Dukkan mu nan ba za mu taru mu gaya ma ƙarya ba.
A yanzu kuma abin ya zama da dubu ka bar masoyiyarsa ta yi magana, yar iya ta yi magana, kanwa yar iya ta yi magana, ko ba ka bane ba eze? Dan uwa, ka ji maganar budurwarka.
Haidar, Haidar. A'a. Me yake faruwa ne? Ban san ka da bacci a lokacin aiki ba. Wannan fa kuskure ne ba. Akwai wani abin da yake damun ka ne?
Wallahi Suleiman, akwai matsala ne. Tunani ne yake neman ya cutar da ni.
Tunanin Ummi ko? To kai in banda abunka, kai da tarkon ka ya kamu, menene damun kanka? Ai kawai ka hanzarta ku zo ku shiga daga ciki. Wannan kuskure ne ba, ya kamata a ce ka gyara wannan matsala.
Kawai akwai matsala ne, Suleiman.
Matsala kuma? Kadda Ummi har ta fara rawar kafa tun ba je ko ina ba.
Ba ta fara ba. Amma dai idan ban tsananta addu'a ba, to gaskiya zan iya rasa Ummi. Za a ƙwace min ita.
A'a ba. Ai wallahi duk muguntar mutum bai sai raba ka da Ummi ba. Kamar ya ban gane me kake nufi ba.
Suleiman kenan, ba za ka taɓa ganewa ba ne. Ina wannan ɗan uwan Ummi da na faɗa maka?
Wanda kace tana son sa kamar za ta mutu, shi kuma baya son ta?
Suleiman, a bisa alamu kamar yaya Lukman ya fara son Ummi. Kuma kar ka manta, a rashinsa ne fa ta karɓi soyayyata. Ka san kuwa akwai matsala.
Ka san me za ka yi?
Me za a yi?
Kawai ka hanzarta kai maza maza ka tura manya a zo a yi magana. Idan aka riga aka yi magana, duk wata magana ma da ka bai kowa zai janye, kuma ba za a taɓa bari wani ya zo ya nema aure cikin aure ba, saboda hakan haramun ne.
Suleiman.
Na'am.
Ba na son aure Ummi da alfarma. In aure ta da dabara ko kuma in aure ta da ƙarfi. Na fi son aure ta tana so na 100% ba da wani magu-magu ba.
Lissafin ka kenan? To aiko idan haka ne wallahi wallahi ba ka taɓa rabuwa da matsala ba. Ni na faɗa maka solution ɗinka shine ka tura manya a yi magana. Idan aka riga aka yi magana shikenan. Ko bayan ta zo gidanka za ta amince da kai.
Kaga Suleiman, na fa
Haidar, dan Allah dan Annabi abin maganan nan. Tashi mu je masallaci lokacin sallah yayi. Shine solution ɗinmu.
Ya Allah.
Aliyu, ka tashi mu tafi gida.
Gwado.
Dan ba ni maganin nan insha Allah.
Okay. Yawwa, to gashi wannan ka sha gubba, can an jima bayan awa 8 sai ka duka shi.
Ba shi da lafiya ko?
Kai Sumayya, ai a takin ya samu na saurayi a gidan nan. Kin san unguwanmu akwai wata mito, kawai ya zo shi ya sakan masa jiki ya cire riga. Ina kallon sa ne banza. Kuma ni laifi na ne ba mai prevention which is better and cheaper than cure, mafesa insecticides. Haka sunan sa yake ko? Maganin kwari insecticides ko?
Dan Allah.
A ne mata matarka ne mata bayani.
To ai wani mai wani dogon bayani.
Gashi ka tantana shi ka sha shi hankali dan soyayya na sai man ruwan roba baya shan fiyo wuta. Ni kuma ba zan jure ne ta sai ma na roba ba ko ba haka ba ne ba. Ki zama shaida.
Hajiya, jiya fa muna bacci an zalunci shugaba a ɗakin nan. Kawai dan an ga mun yi bacci. Amma yau na ɗau alƙawari wallahi sai na kashe sauro sama da 150 da wannan hannun nawa. Dan ɗakin jagwa har kuɗin cizo akwai.
Dan ai service kenan. To daɗin ta ba gidanku ba ne dan ai service.
Sumayya. Mutumin nan yana da zuciya, ki gaya masa kice ya fito ya gani face to face, ya daina mun wasan buya ko kuma wani abu, kawai ya fito kiri-kiri ya ce shine wane.
Shugaba ƙyale banza, sai dai ya aiko sako ta bayan fage, in ya isa ya fito mi for eyes. Allah wallahi.
Aliyu, dan Allah ka rabu da wannan. Ni fa da kai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Dan Allah ka amince da maganan mahaifinka a samu a kai ka. Ba fa daɗewa za ka yi ba, kawai wata 4 za ka yi ka je ka dawo. Kullum cin lokaci kake, Aliyu.
Sumayya! Da Allah kada ki tunzura ni da Allah. To kin ga dai nan wajen babu 'yan sanda. Shi wancan dan iskan mai gidan naki in yi wasa akan shi zan huce wannan sarkin waƙa. Allah wallahi in kuka yi wasa daga KRC ko Allah sai na kuikuya muku akuyancin da ba za ku manta, shi kanshi ba zai manta da ni ba wallahi. Ba inda zan je, ba zan je ko ina ba.
Ni calm down. Dan Allah ka zauna.
Get out of my sight da Allah.
To, ikon Allah. Wani irin bako yau Al'asan ya kawo mana gidan nan ne?
Baba, wallahi sai kin ji yadda yake ta tsawa.
To.
Baba, sai roƙonsa ake ta yi. Ina ga ƙannensa ne suka zo.
Ba kannensa ba ne ba, ina gani ɗaya daga ciki matarsa ce.
To.
Kun san me? Yanzu ku zo mu je mu laɓe mu ji me suke cewa. Mu laɓe? Wallahi idan yaya ya fito sai ya karya mu. Kai ka san halinsa.
Aliyu, komai fa na rayuwar nan da kake gani ba a samun sa da zuciya da kuma son zuciya da bijirewar gaskiya. Duk wani mutumin da kaga ya mallaki abin da yake so a wannan duniyan, to tabbas ya yi wa iyayensa biyayya.
Su ma iyayen ai akwai haƙƙin 'ya'yansu a kansu.
Dar banna ma in ba ta hadisin Allah ke haji ba.
Aliyu, na yadda za mu tafi. Amma dan Allah dan Annabi ka ƙaura daga wajen nan. Ka zo mu je asibiti a duba ka, sannan ka zaɓi hotel ɗin da kake so mu je a kai ka koma menene wallahi zan ɗauki bill ɗin wallahi. In ma boutique ne, mu je duk abin da kake so zan sai maka Aliyu, dan Allah ka bar wajen nan.
Ni ne ya kamata in yi miki wannan. Abin da nake so ki abu ɗaya ne. Ki je ki samu mahaifinki, ki gaya musu sun matsa wa dad a ɗaura mana aure a cikin satin nan idan har kina so in fita daga cikin irin wannan rayuwar da nake ciki. In ya so sai mu tafi tare da ke can mu je mu zauna ba tare da babu hayaniya ba tashin hankali, hankalin kowa ya kwanta. Ko akwai shawarar da ta wuce wannan ne? Eh?
Shi kake so?
Eh.
To shi kenan.
Da Allah ki tattara mutane ina ku da Allah ku tafi waje tun kafin raina ya ɓaci da Allah. Da Allah ku fita da Allah.
Kin ga tarkace mutanen ki ku zuba jewa saboda ya fara fasata, in ya kumbura gajanci zai muku.
Sumayya, ki zo mu tafi.
To, ku tafi da ce ku tsaya.
Ki zo mu tafi dan Allah.
So kenan sanadin labarina,
Wani gani gani fa na shiga jikinka wallahi.
Wa ya kula ka?
Labarina so kenan.
Shugaba, barin ɗan bi su waje saboda kar su tara mana jama'a, raka su.
Za dai ka tafi dan mai zarmiyar tsiya, ka je ka karɓo wani abu. Ni ina da wadatar zuci ne, ba zan ba mace ba. Dan uwa, zauna ka huta. Zauna, ina da maganar shawarar da zan baka. Yarinyar nan sai ta yi abin da ake so. Ba dai ta waɗa da ta biyo ka ba, ka dada ja mata haji. Da kanta za ta ƙwarzaba a sawanta a bararrance ku zuba ƙasar jewa. Ni ma ina so ka koma saboda Benjamin Allurance ma.
Jagwado, na gaji da wannan rayuwar gaskiya.
Ka yi haƙuri, ita ɗaki na ne bai mata ba tun da ta zo ta ƙare wa nan, ta ga yana, ta ga can TV na ba ta ka, ta ga wane na ga da zuciyarta ba ta waɗa ba.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai anan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga Abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni. Ban koya ba, ba a koya mana ba. Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na baƙin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da baƙin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe nan wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu. Momi, ina kika je aka yi miki ƙunshi haka? Naga hannunki yana shirin ya fina wani da nake amarya.
To ai wannan lallen shine Rahi Gold. Dama baki san shi ba?
Kai, ni ban san shi ba. Kin gani ba za a mun wannan ba, ki raka ni kawai inda kika je aka zana miki wannan lallen.
Assalamu alaikum.
Kai yaya, maza fa ba sa shigowa nan.
To ke ce kwa kin tura ki an ana da bani ni ne wani. Kai da Allah, ke ce amarya?
Ba ni ba ce, ga amaryar da.
Alhamdulillah, wallahi lallan ki mugun kyau.
Na gode.
Wallahi ina son ki.
Ni kake so ko kuma lallan nawa kake so?
Lallan ya kyau sai ya ƙara maki kyau. Kowace mace sarauniya ce idan har tana yin ado da lallan Rahi Golden. Za ka ga matarka ta fita daban kuma yana ɗaukar lokaci bai goge ba. Za a iya samun su a dukkanin kasuwannin da suke Kano da ma wajen Kano.
Hajiya Sumi, na ga kamar kina son ki magana da ni ne, shi yasa na biyo ku.
Me ma sunanka dan Allah?
Eh, sunana Eze.
Eze kuma sunan gaskiya fa aka ce.
Eh, Eze, ban na Eze.
To na baka Eze.
Da Allah ina son zan tura maka da kuɗi.
To.
A samu da Allah a ɗan canza mishi wajen zama, sannan kuma a kira doctor a bashi, kuma dan Allah ka bashi abinci mai kyau.
Alhamdulillah. Wallahi Hajiya Sumi, ba ƙaramin jihadi kika ba. Saboda a yanayin da shugaba yake ciki a wannan gurin da muka zo muka takure a ɗakin Jagwado, don ba da maraba da farzin ɗakin nan na Jagwa.
Kana da account number?
Eh, ina da wani account number tun da lokacin rabon COVID-19. Kuma har an bani ATM, amma ban taɓa zuwa na sa ha inji ba. Ka gan shi nan.
Wannan ai ba ATM ba ne. Wannan voters card ne na zaɓe. Wannan katin zaɓe ne.
Ok, ba shi ba. To da Allah bincika min mana wanne ne ATM ɗin anan?
Kaga wannan? Wannan shine katin da zaka sa a banki kai amfani da shi ka cire kuɗi.
Eh, a to na gane.
Yawwa. Kuma kuɗin da za a baka wanda za ka yi amfani da su ne gurin kama furajo ɗaki ka kuma siya masa abinci mai kyau.
An ke daɗe, godiya miki.
To, da Allah ka ban namban wayanka, so idan wani abu na faruwa sai ka kira ni.
Ok, to ba da.
Me lamban wayan?
Abba, barka da fitowa.
Yauwa Ummi, sannu. Wai menene ya dawo da Ummi gidan nan?
To, oho, ni ma dai haka naga ta ɗauko jakarta ta taho gida.
Ummi, me yasa kika baro gidan kawun naki? Ai na zaci kin koma can da zama baki ɗaya.
A'a, na.
Ki je ki ɗauko kayanki na ce na mai da ke. Domin ba na so ɗan uwana ya ji wani abu a ransa. Ko dai wani abu aka yi miki?
A'a, ba mun komai ba.
Ko dai wani abu ya faru ne?
Kinga, maza ki tashi da Allah ki je ki ɗauko kayan ki na mai da ke.
Alhaji, kun dai dage sai kun haɗa yaran nan.
Ah, to banda abinki, ai yanzu ma abu yayi sauƙi. Ai yayi sauƙi. Kinga, kar ta ɓata mun lokaci. Ta same ni a bakin mota ina jiranta.
To ba damuwa.
Haba da Allah.
Lallai mahaifin Presto ya san abin da yake yi.
Kamar yaya san abin da yake yi?
Rukayya, da gaske ne Aliyu ba shi da lafiya. Kuma a shari'ance bai dace a ce an yi auren shi da Sumayya ba.
To, ni ma dai abin da na gani kenan, Hajara.
Ai ba cewa aka yi za a ɗaura auren yanzu ba, ba shine dalilin fitar da shi da za a yi ba kenan?
To ai ya ki amincewa a tafi da shi. Wannan sai dai in kama shi za a yi a tafi da shi da ƙarfi. Kina ganin wannan shi ya za a yi ma a ce za a tankwara shi?
Zai je, insha Allah.
Ni dai a gaskiya na ƙara tsorata da lamarin a yau. A ce wannan a bar shi shi kaɗai daga shi sai Sumayya sai Allah?
Kai, dan Allah dan Annabi ku rabu da ni. Ku bar wannan maganan mana. Ba na son jinta, dan Allah a bar zancen.
Ki yi haƙuri Sumayya, shi kenan abin maganar kawai.
To, it's okay. Amma dai dole ne a faɗi gaskiya. Aure tsakanin Sumayya da shi Aliyu bai dace ba a wannan halin da yake ciki.
Hajara, zai halarta insha Allahu.
To, gaskiya aure baya yiwuwa sai da cikakken lafiya. Idan da ma a ce wata matsala yake da ita ba matsalar ƙwaƙwalwa ba, sai a yi, amma matsalar ƙwaƙwalwa.
Amma dai Umar, ka san Presdo yana son Sumayya sosai ko? Ni na tabbatar duk cikin samarukan da Sumayya ta yi ba wanda yake son ta kaman Presdo.
Kayya Rukayya, Allah dai ya ji kansu, amma an so Sumayya.
Kaga Umar, a dai sha'ani kawai, amma duk soyayyen da za a canja shi saboda abin duniya ban ga amfanin shi ba.
Kai, dan Allah dan Annabi, Umar, dan Allah ka sauke ni in hawa da sahun ƙarasa in tafi gida.
Dan Allah ki haƙuri, a ƙyale magana.
Wannan wani irin abu ne haka? Kun san yadda zuciyata take, amma kun zauna kowa sai faɗin abin da yake fitowa daga zuciyarsa yake yi. Ku fanni in huta mana.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba.
Kinga, yi haƙuri, mun yi shiru, shikenan?
Balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye a labarina.
We are so sorry, Sumayya.
Soyayya ta min garkuwa,
A labarina.
soyayya ta sa ɗimuwa,
A labarina.
soyayya ta sa shakuwa.
Salamu alaikum.
A labarina.
Nan ne ake gane kwantan
Yayi Lukman? Daman kana cikin gidan ne ko yanzu ka shigo?
Wato zuciyata ce ta ce min bar duk abin da nake a waje in koma gida.
Saboda me?
Haka kawai na ji. Wato sai da na shigo gida na ga dalilin da yasa. Tun daga waje nake jin ƙanshin turarenki.
Yayi Lukman, ban san ka da irin waɗannan maganganun fa.
Ai ko ina da su tari-tari.
Wa ya gaya maka haka ake shirya kaya? To mu ba haka muke shirya kaya mu ba, ka zo kana cakuɗa min kaya a cikin sim.
Laifina ne. Tunda ba a so na aji. Da Allah idan kin ƙarasa abin da kike ina son ganin ki a ɓangare na. Kin ji?
To shikenan, ba damuwa. 10 minutes da zo.
Ah, 10 minutes yawa, 5 minutes.
To shikenan, sabon yayi.
Deal? Bari in ji.
Kikin fi kwarkwasa. Wow. Nan kuma ina ne?
Nan da kike gani wajen shaƙatawa ne. Kuma Furanni kawai za a kawo min a dasa su a nan gurin, gurin zai kyau sosai. Ki ɗan koma baya za ki ga master plan ɗin inda yake. To look nice.
Kai, gaskiya gidan nan yayi kyau sosai.
Kin san me?
A'a.
So nake na gaggauta kammala gidan nan kafin nan da wata 2. Nan so nake na shiga daga ciki.
Ka ce an samu madadin Sumayya. Ko kuma in ce Sumayya ta dawo maka ko?
Ni ko nake da madadi. Ai
Yayi kuma nuna min hoton ta mana.
Ai ke kin fi ƙarfin hoto.
Oh, to shikenan kai ne zaka kenan in ganta a zahiri. Hakan ma yayi min.
Ke ce hotonta kuma ke ce zahirinta.
Labarina baya zama nawa in har baki tarihina.
Labarina baya zama nawa in har ba
Yayi Lukman, ban gane me kake nufi ba.
Tarihina.
Wato wallahi yanzu Ummi wani kwarjini take mun. Sai wani kewaye kewaye nake na kase mata magana kamar ba ita ce a baya take bina da kokon bara na soyayya ba. Kuma Hajiya Babba ta ce sai dai na ji da kaina, ita ba za ta gaya Ummi komai ba.
Ka san me yasa take ma kwarjini?
Shine dalilin da yasa na nemo ku. Wallahi ban taɓa tunanin cewa wai ni zan kasa gaya Ummi cewa ina son ta ba.
To, a Lukman, a duk lokacin da bawan Allah yana bin ka da kyauta, kana gani yana ta binka, kai kuma ka ƙi ka karɓi wannan kyautar. Sai daga baya sai ka fahimci muhimmancin kyautar. To ko ka dawo kana son abun, to dole fa mutum ya ji kunyar dawowa ya karɓi wannan kyautar.
Na yadda da maganan nan taka Bello, sai dai idan wani zai aika ya karɓo masa.
Wato abin yana bani mamaki.
Ai ka gode da Allah Lukman, Ummi tana son ka, kuma na tabbata war haka yanzu ta fahimta.
To tunda ta fahimce ni ai ya kamata ta fito ko ai magana ta ƙare. Gaskiya ba ta iya zaɓen lokacin da ya kamata ta ja aji ba. Don a wannan yanayin da nake ciki bana buƙatar ɓata lokaci.
Kai ne fa ka soma ja mata aji, kuma ita tana mace, ba za ta ja maka aji ba? Ita mace ce fa, ka san halin matan nan yadda suke, ba za su taɓa yadda su yi ƙasa a gwiwa ba.
Kun san me za yi? Ku same ta ku faɗa mata duk abin da ake ciki, kuma ku tabbatar mata da cewa ni ba na son auren ya jima. Dan nan da 'yan watanni za a yi shi in Allah yadda.
Eh, to nawa za ka biya mu? Me abin kallo na? Ai dole yanzu mu ja maka aji, tunda a baya babu yadda ba mu yi da kai ba, amma ka ƙi yadda. Kaga ko yanzu ai sai dai mu yi maka aikin kuɗi Lukman.
Ok, to idan kun ga dama kar ku je, ku bani da ita.
Zuciyata tana faɗa mini ba za ki taɓa juya mata baya ba a duk halin da za ki tsinci kanki. Duk rintsi duk wuya. Ba ni da kokwanto akan hakan.
Insha Allah Haidar.
Ummi, kamar kuka kike yi. Akwai matsala ne?
Insha Allah ba komai. Kada ka damu. Ni da kai ba rabuwa.
To alhamdulillah. Kin san me nake so da ke? Da Allah idan kin shiga gida ko, ki yi magana da su Abba. A bani dama in samu in turo iyayena saboda ai maganar baikonmu.
Insha Allah idan na shiga zan faɗa musu.
Good. Bari yi ƙoƙari in tafi. Kin san ni yanzu gidan nan tsoro yake bani wallahi.
Tsoro kuma?
Ƙwarai kuwa.
Tsoron me?
Sai na ga kamar yaya Lukman zai shigo. Saboda kin san gabaki ɗaya halin da yake nuna min yanzu ne gabaki ɗaya abin har tsoro yake bani. Gaba ɗaya ya canza min.
Kar ka damu. Yana cikin damuwa ne saboda kowa a gidan nan ya gane hakan ma yanzu.
Watan dai hakan yana nuni da cewa kukan da kike yi saboda damuwan da yaya Lukman yake ciki ne ko?
Dan Allah ka bar wannan magana. Kada ma ka sata a ranka. Insha Allah idan na shiga zan ma kawuna magana, in ya so kawai a zo a zauna a yi magana, a yi ta kawai ta ƙare.
To shikenan, Allah ya sa.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsalar sanyin infection tare da sanyin ƙashi da kuma sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato tsinkewar maniyyi ko karancinsa,
tare da saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ba da ka take ba da magungunanta ba, tana da ƙwararru waɗanda suke amfani da ilimi wurin binciko irin magungunan da ya dace da abin da yake damun ku.
Ina masu fama da matsalar hypertension, wato ciwon hawan jini, ko hepatitis type A, type B ko type C, wato ciwon hanta.
Ina masu fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV,
ko matsalar rashin haihuwa. Mun ba da magani kuma an rabu da wannan matsalar gabaki ɗaya insha Allah. Ina mata masu ciwon fibroid wanda yake hana su haihuwa. Muna ba da magungunan su gabaki ɗaya a warke daga cutar insha Allah.
Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da warware matsalolin cututtukanku.
A jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, kusa da Dangote Siminti, cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna nan a Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, fuskar Forest Street, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mobe, muna nan a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. A jamhuriyar Niger muna nan a Duso, tsohon Canal Truwa STV, Line Rainfall de Ramol. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jihar Taraba Jalingo. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar 8 ga watan 12 har zuwa sabon shekara a ofis namu da ke kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block AA Rono a saman Beni. Za ku iya zuwa ku zo ku karɓa kati insha Allah. Wannan shine account namu na kamfaninmu, kuma muna iya tura magani a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ni ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samun abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power, a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagon mu a wannan babbar kasuwar Civil Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Borough House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Alhikima tambaya da amsa.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake da iko akan duk abin da ya so, wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Allah shi ya ara mana dama. Allah kuma muna gode maka bisa irin nasarorin da wannan cibiya mai albarka take samu wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Al'umma masu albarka na jihar Borno, ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da ku cewa zan zo ni cikin garin Biu da ke jihar Borno, inda za ta ba da magunguna na gargajiya akan larurorin da suke damun al'umma, ni da kaina da izinin Ubangiji. Duk mutumin da yake fama da jinya, duk mutumin da yake fama da larura, ka yi imani da Allah shi yake ɗora ciwo, Allah shi yake yayewa. Ka same ni a cikin wannan watan biyu, ranar 11 ga watan biyu zan fara gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya a cikin garin Biu, har zuwa ranar 16 ga watan biyu zan gudanar da aiki ni da kaina na tsawon kwana 5 a nan unguwar Nasarawa, layin gidan Ambasada.
In ka zo za ka ga motocin cibiyar Alhikima. Daga cikin garin Biu, insha Allahu da izinin Ubangiji, za mu gangara zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za ta gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya tun daga ranar 17 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 23 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki. Al'ummar birnin Jos, ni Abdullahi Alhikima ina godiya da kiraye-kiraye da kuke wa cibiyar Alhikima da kuma irin yabawa ayyukan cibiyar Alhikima da kuke yi. Wannan yasa na baku dama domin shigowa har cikin garin Jos cikin jihar Filato, inda za mu yi aiki a nan Katako Junction a Rabbinallahu Plaza. A nan zan gudanar da aiki na tsawon kwana 6, ranar 17 ga watan biyu har zuwa ranar 23 ga watan biyu. Ga duk mutumin da yake da jinya ko larura ya zo, zan bashi magani da izinin Ubangiji. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zama lafiya. Wannan zaɓuka da muke tunkara, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani wanda ya sanna da
Allah sarki Aliyu. Wai yanzu haka yana can a cikin yaran nashi?
Wallahi Ummu, abin tausayi. Sai dai in yanzu ya yi da ya amince ya bi su hotel ɗin.
Allah sarki Aliyu. Lallai ba shi da lafiya.
Ai rashin lafiyar ba ƙarama ba ce Umma. Da a ce ciwon kwakwalwar nan da ta same shi wawa ta maida shi irin na wanda ba su san ciwon kansu ba. Da da sauƙi za ta iya zama da shi. Tunda irinsu duk abin da aka ce su yi shi za su yi.
Kin ga Hajara, duk fa wani ciwo da kika sani ciwo ne, sai dai kawai kowanne da nashi aibu. Kuma zuciya da kafewa a wajen namiji, ai idan yayi yawa ne yake zama ciwo.
Don Allah ku yi haƙuri da wannan musun, kar ku da abin da ya riga ya wuce a cikin mota yanzu kuma ku da ku ce za ku kafa musu. Don Allah ku bari.
To yanzu me abin yi? Haka za a ƙyale shi kenan?
Yanzu ina ga zuwa an jima kaɗan zan kira Eza ko ya yi da ya bi su hotel ɗin. Rukayya, don Allah ina son ki je ki gaya wa Dadi halin da Aliyu yake ciki, saboda ba na son ya je ya gan shi a haka.
Ni kuma na fi so ya je ya gan shi da idonsa saboda zai fi ɗaukan tsatsauran mataki a kan shi.
To Rukayya, ai ba laifin Dadi ba ne, laifin Aliyu ne. Ba na son ya je ya same shi a yanda na gan shi. Ba na son ya ji raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata, Rukayya.
Kuma tabbas Alhaji zai iya jin zafin raɗaɗi fiye da abin da kika ji a kan shi.
Wani irin wulaganci ne wannan?
Koma.
Me yasa zaka karɓi kuɗi a hannunta? Ku je duk yadda zaka ka zuba da mutane mutunci sai ka yi.
Sorry sir.
Na faɗa maka sai ka maida mata kuɗinta, ka ce mata bana so, wataƙila kuɗin ma daga hannun wancan banzan suka fito.
Ai transfer ta yi mun.
This is stupidity. How dare you to go and collect the money without the approval from the presidency?
Ka kira ta.
Ka karɓo ba a ce ma ba.
Ka kira ta ka ce mata bana so. Ka kira ta anan ina jin ka.
Ga Aizat yana kira na.
Amma dai ba dan a ga laifina ba, ina da shawara 300,000 naira.
We don't need it.
But we can make our to be like hotel.
Hello? Hello, Hello, hello Hajaju.
Na'am, kuna wani hotel ne?
Wallahi abin nan fa babu shi wallahi, yanzu muna hotel ɗin su Jagwado.
Kai, dalla gidan mu shine hotel.
Shugaba ya ce a maida miki da kuɗin nan, wallahi baya buƙatar su.
Haɗa ni da shi.
Eh? A ba ma tare da shi yanzu.
Gani nan ina jinki. Ki tura account number a maida miki kuɗin ki, bana so, bana buƙata.
Aliyu, dan Allah.
Wani ne ya magana da shi? Akan ɗinsa ka san kiyakiya ne, 100,000 yake ɗauka, kuma 300,000 naira aka saka. Ba za su ciri ba yanzu ma ka an rufe banki. Za mu tafi da shi banki ta ko na takonsa. Mu ciro zallar su a kai mata, ni zan kai mata da kai.
Kar ku kuskura ku ci ko sisi a cikin kuɗin nan. Yadda ta ba da kuɗin nan 300,000, kar ka cire ko sisi a ciki. Ka maida mata kuɗinta.
Kadeji.
Da kai nake.
A ni ka san ba zan ci
Ka maida mata kuɗinta, kar ka kusura kuɗin nan su ƙarawa ɗaya a hannunka.
Insha Allah shugaba.
Ban mafici da Allah.
Kar ka cire min layi.
Presido yana da wuyan sha'ani.
Wallahi kam.
Umma, to ni yanzu ya zan yi? Gashi can fa yana can, wallahi na bar shi da zazzaɓi sosai a jikin shi. Gaskiya komawa zan yi in je in same shi.
A'a, a'a Sumayya, ba za ki je ba fa. A'a, ba za ki je ba, zauna. Domin a kan ke ki je, gwara mu mu je mu sanar da mahaifinsa halin da yake ciki.
Umma, mahaifinsa fa ya san komai. Shi ya ƙwace motoci da kuɗin da yake hannunsa. Tabbas ya san duk inda yake, baya cikin halin daɗi.
Lambar da intanet aka ƙirƙire ta, kuma bisa ga dukkan alamu manya masana intanet da kwamfuta ne suka yi aikin.
Duniya gaba ɗaya ma.
Yassa, saboda mun yi liaison da NIA ko za su iya aikin a can US, amma abin ya gagara. A taƙaice dai zai yi wahala ƙwarai da gaske a gane wanda yake aiko wannan saƙon.
Wato dai na fahimci babban mutum ne kenan.
Ko ma dai ba babba ba ne, to ya san masana masu ilimin intanet, ko ma yana daga cikinsu.
To, na gode, babu damuwa, na gode. In dai zai bayyana kansa nan gaba, ai an cimma buri. Idan kuma ba zai fito ba, to wannan kuma shi ya sani.
Zan koma sa, dama mai gida ne ya aiko ni, tayu idan ya gaya maka a waya ba za ka fahimta ba.
Eh, na gane. To babu damuwa, in ka je ka gaishe shi. Ko?
Ok sir.
Amma yanzu jira ni, zan je in kawo maka transport. Domin na san ka daɗe kana wannan aikin kuma ga shi duk ka bar abubuwan da kake yi. Ko?
Ok sir.
Ina zuwa tukuna.
Wai Hajiya, ita Ummin ce ta ce ki faɗa min Haidar zai turo iyayensa?
Kwarai kuwa Alhaji, kuma na kula har daga cikin zuciyarta.
Kenan Lukman bai faɗa mata komai ba har yanzu.
Eh to gaskiya ni ma abin da na lura kenan. Amma a yanzu haka abokanansa sun zo suna nan tare da ita.
Ai har yanzu muna kan bakanmu. Shi sa muke so mu ɗan jinkirta kaɗan.
Haka.
Muna kyautata zaton cewa idan Lukman ya waiwayo Ummi za ta iya karɓarsa hannu biyu.
Insha Allah. Allah ya sa.
Yauwa, abin da za a yi, ki faɗa mata ta ɗan gaya ma Haidar su ɗan jinkirta don ba yanzu ba, saboda mu ɗan samu a kammala duk abubuwan da muke so.
To insha Allah Alhaji.
Allah ya sa dai kukan nan da kike yi na farin ciki ne, domin na san gaba ɗaya mu ban faɗi wani abu da zai sa ki kuka ba.
Haba, Kebi, kai ma ka san wannan kukan farin ciki take yi. Watan Ummi, irin san da kike wa Lukman ƙwarai ya yi tasiri wajen janyo soyayyar shi a cikin zuciyarki. Saboda a yanzu haka yadda yake jinki a zuciyar shi, wallahi kamar ma bai taɓa soyayya da wata yarinya a duniya ba.
Idan na ce muku ba na son yayi Lukman, to na yi ƙarya.
Alhamdulillah.
Ai daman mun faɗa.
Sai dai a lokacin da na bijire, ba na sauraron kowa, ba na jin maganan kowa, ba na amsa gaisuwar kowane ɗa namiji, kawai saboda yayi Lukman. Ban waiwaya na kalli baya akan soyayyar da nake wa yayi Lukman ba, har sai da ya tabbatar min cewa ba zai aure ni ba. Ya nuna min in yi haƙuri, har ya fara koya min soyayyar wasu. Bayan ya san ban iya komai ba sai san shi.
Da na waiwaya baya sai na ga Haidar. Kun san waye Haidar? Shi ne bawan Allah da ya ɗauki shekara yana min fatan alkhairi. Ban taɓa mai da amsa ba. Shi ne bawan Allah da yake ƙaunata saboda Allah. Tun haɗuwarmu da shi sau ɗaya, ban ƙara amince mai ya dawo inda nake ba. Har sai da na tabbatar na rasa yayi Lukman tukun na amince mai.
Ashe dai baki rasa shi ba, tun daga shi ya dawo gare ki ko?
Na rasa shi Kebi. Saboda ba zan iya saba alƙawari ba wallahi.
Wallahi fa kika ce.
Na san me na ce Bello.
Amma ba kya gani Ummi, barin kanki da zaki da soyayyar Lukman zai iya damun zuciyarki?
Ba ma haka ba Kebi. Ita ma ba za ta iya samun kwanciyar hankalin hakan ba. Ta yaya za ki rayu da tunanin Lukman ya dawo a gare ki? Amma gashi kin guje shi akan waninsa.
Duk wannan mai sauƙi ne. Ta yaya za a yi in karya alƙawarin da na ɗauka wa salihin bawa kawai don in faranta wa zuciyata akan abin da take so? Ina gudun kar Allah ya kama ni da zalunci da son kai da kuma zamba a cikin aminci. Amma fa ina so ku sani, ba wai ba na son Haidar ba ne. Kawai dai son da nake ma yayi Lukman ne ya fi wanda nake mai. Amma shi ma sannu da hankali zai ture duk wani so da ke cikin zuciyata ya shimfiɗa nashi.
To, ikon Allah.
Ba na son mu ci gaba da jan wannan maganar. Abin da nake so da ku, ku je ku ba ma ɗan uwanku haƙuri. Ku ce da shi ina mai fatan alkhairi, amma ba zan iya karya alƙawari ba.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
Mu tafi kawai.
Kaga dai abu kamar wasa ko?
Ƙaramar magana ta zama babba.
An halak shi yake kira na.
To ka ɗauka mana.
In ɗauka in ce masa me?
Ka faɗa masa kawai.
Wallahi ba zan iya ɗauka ba.
To ka gani ma fa idan ta katse, to ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
To amma ai ya kamata a yi masa bayani.
To faɗa mar mana.
Abin da baka fahimta ba, wannan magana ce da take buƙatar a zauna a nutsu a yi masa bayani yadda zai fahimta. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
So ka ga ba wai maganar waya ba ce, dole sai mun ɗan zauna mun tattauna.
Gaskiya ne, amma ni wallahi na tausaya yarinyar nan, shi ma kuma na tausaya mara. Kawai mu tafi.
Shi ne abin tausayi ba ita ba. Ita shi ba shi ya gama mata duk.
Kai. Dare na biyu kenan ban ji ɗuriyar Aliyu ba. Kai, ba zan iya ba. Dole in fara binciken ina yake.
Alhaji, tun jiya nake roƙonka akan ka kira shi a waya ka ji halin da yake ciki. Ka ƙi.
Safiya, wayarsa a kashe. Anya, Aliyu lafiyar shi ƙalau kuwa?
Yaya Lukman, yaushe ka?
Dakata Ummi, suke bi sun zo?
Eh, sun zo. Ba su fi rabin awa da tafiya ba. Ba ku haɗu ba? Ai na zata kun haɗu bayan sun bar nan.
Wace amsa kika ba su? Na tabbata sun faɗa miki aikina.
So kenan sanadin labarina.
Ummi, da ke nake magana.
Na faɗa musu su baka haƙuri, sannan ina maka fatan alkhairi. Na riga na ma Haidar alƙawari, ba zan karya alƙawarin da na yi ba.
What? Ummi, Haidar. You mean Haidar ya fi ni?
Tsarin Allah ne ba mai iya kauda shi.
Ummi, tambaya ki nake, Haidar ya fi ni?
Haidar bai fi ka komai ba, sai dai ya fi ka abu ɗaya, saboda ya fi ka suna.
Ba mai iya canja shi.
Ummi, ni kike cewa wani ya fi ni sanki?
Na yi ƙarya ne yayi Lukman?
So kenan sanadin labarina.
Ba ƙarya ne ba yayi Lukman. Na sani kana so na, amma san da kake wa wata ya maka shamaki da san da kake mu, har baka ganin tasirin hakan. Baka tashi gane kana so na ba, sai da ka rasa wacce kake mutuwar so. Da ban yi wa Haidar alƙawari ba, da gudu zan karɓe ka. Saboda na tabbata wata rana san da kake mun zai iya girma.
Ummi, wallahi, wallahi tallahi ina son ki. Har cikin zuciyata Ummi, wallahi ina son ki. Try to understand me Ummi, ina son ki.
Wai me ke faruwa ne? Lukman, me kai mata?
Ba abin da ne mata, ita ce take ƙoƙarin ta cutar da ni ma.
Allah yana gani ya Lukman, ba zan iya cutar da kai ba.
Wai me ke faruwa ne?
Umma, na rasa Sumayya saboda baƙin ciki har na kwanta ciwo. Lokacin da na farfado nake tunanin cewa zan samu maganin a gida a gurin Ummi. Ita ma ta guje ni. Umma, shin wai me yake damuna ne? Shin baƙin jini ne? Ko kuma rashin sa'a ne Umma? Abin yi min nauyi a zuciyata Umma, zuciyata za ta fashe. Za ta fashe Umma zuciyata.
Inna lillahi wa inna Lukman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazeera, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima Ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Zubaida, ina Hafsa?
Gani.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Abbas da Suleiman sun tafi can wajen kai amarya da mutanenta, sarkin azarbabi.
A daren farko.
Ban san me zai je faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ne ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate. Ba za ka buɗe min.
Ni amarya ce, kuma a daren amarci na na faɗo gidanki. Daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba.
Aiwa Allah.
A mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta, kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin kai to.
Assalam.
Akwai alama wani abu kana nema yi a nan.
Oga, gawa ce a cikin motar.
Gawa?
Za ku yaban 200,000?
Ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su.
Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi ina son ta.
Ofisa, ofisa, zan biya.
Ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba?
Wace kaddarar ce ta wuce a daren amarci na fito a mun fyaɗe? Wace kaddin banza da ba ma ana masu mace ni su yi min ciki, ban san waye yi min ciki a cikin su, ban san waye, ban san waye mamma.
A daren farko, a daren farko.
Wannan shirin mai dogon zango yana nan tafi a kan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Nazifi Asnanic. Kawai ku yi subscribing, ku ilimantu kuma ku nishaɗantu. Nazifi Asnanic naku ne.
Labarina, labarina, labari, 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 labari. Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai, yayye ban so ai, na ce ban so ai, dama labarin duniya kenan, wata rana